Zuwa yanzu Ɗan Bello ya gama kwashe albarkar kowane shugaba da ɗan siyasar da ake ganin mutumin kirki ne a Najeriya. Ƙirƙiro ƙauli don karkata kan al'umma akan koken kalaman ƙarya da ke karya karsashin makalla da 'yan ƙasa. Manufar Ɗan Bello ta gama bayyana cewa Najeriya cike take da gurɓatattun mutane da ke riƙe da madafun iko suna yin mulki na almundahana da zalunci. Duk wani da ake ganin mutumin kirki ne, Ɗan Bello ya gama kwance masa zani a kasuwa, tun daga kan shugaban ƙasa, gwamnoni, ministoci, har ma da fastoci da malamai. Amma tambayoyin kowa ga Ɗan Bello a yanzu su ne: shin waye na kirki wanda za a zaɓa? Kuma menene solution na waɗannan matsalolin Najeriya da yake tonowa? Bayan tattaunawar mu da amincewa, ina tafa da waɗannan amsoshi masu tsada ga 'yan Najeriya. Abin yana da sauƙi. Ga misali, wannan sunansa Honorable Bashar Suleiman, maji daɗin Bajida, maji kiran Wazirin Sokoto, kuma Turakin Fakai. Bawan Allah ne da damuwar al'umma ke zama damuwarsa. Ya zama jigo ga mutanen waɗannan yankuna ba tun jiya ba, ba tun yau ba, babu dare babu rana. Zuru, Fakai, Danko Wasagu da Sakaba. Yana samar wa ɗimbin matasa ayyukan yi da tallafin karatu, sana'o'i da rarraba kayan abinci ga talakawa lokaci zuwa lokaci. Dan Bello yana nufin 'yan Najeriya su farka su fara janyo kalar waɗannan nagartattun mutane domin su yi masu wakilci. Dole ne wannan aiki sai ya faro daga duk wata ƙaramar hukuma da ke Najeriya. Jama'a su rinka zaƙulo mutane da ke taimako, kishi da son ci gaban al'umma, kuma jajirtattun matasa masu hankali, ilimi da wayewa. Su haɗa kai su riƙa janyo su a siyasa suna ɗora su a shugabanci. Da haka ne za a tattaro dukkanin wasu bara gurbin 'yan siyasa da ke mulki a watso su, sannan a yi sabbin zubi da masu tsaftatacciyar zuciya. Na baku misali ne da Honorable Bashar Suleiman domin shine typical example a yankinsa. Ina jin labarin alkhairansa tun da daɗewa. Bai damu sai an ta yaɗa taimakonsa a social media ba, domin shi taimakon a jininsa yake, ba wai neman suna ba. To kun ga idan har al'ummar Zuru, Fakai, Danko Wasagu da Sakaba na son kyakkyawan canji, dole ne su buɗe ido, su san 'yanci, su goya wa Honorable Bashar Suleiman baya a zaɓen 2027 ko da bai nema ba. Amma zai yi ne don wannan kishin al'ummar da ke cikin ransa. A lokacin ne kuma za su ƙara shaida daɗin mulki irin na demokuraɗiyya. Ku rubuta mana sunan wani mai kishi da taimakon al'umma a yankin ku wanda bai yi ƙaurin suna ba a social media. Abdul H Boy, sai wani lokaci.